Kujera ta zaɓe tun daga kansila har ya zuwa shugaban ƙasa ta jam'iyya ce. Jam'iyya ke tsaye da ɗan takara, jam'iyya ke gabatar ɗan takara, jam'iyya ke mashi kamfen. To ashe kuwa in har haka ne, kuma wanda mun san haka ɗin ne, to ba ta yiwa ka zo ka fara hidima ko menene ba tare da ka ƙwanƙwasa ƙofa ba, ka zo ka ce salamu alaikum, gani ɗan budurwan nan da kuke da ita wacce ta abun nan, inda hali ina so abun nan. Saboda haka mai girma chairman, masu girma 'yan Central Working Committee da masu girma sauran shugabannin jam'iyya har na ƙananan hukumomi, mun zo mun sallama, kuma muna so mu nuna buƙatar mu wacce take a ikonku a ƙarƙashinku ta maganar shiga takarar neman kujerar gwamna. Kamar yadda aka ce, wannan al'amari a nan gidan tun lokacin APP muke cikin shi. Kamar yadda na yi treasurer ana lokacin APP, na yi chairman ma lokacin APP, ko muka tafo baya-bayan nan lokacin APC, Allah ya hukunta muka yi shugabancin farko, kuma Allah cikin ikon shi ya ba da dukkan nasarar da ya ba da. Saboda haka mun san girma, mun san daraja, mun san mutunci, mun san menene jam'iyya a cikin harkar siyasa. Saboda haka muna so mu tabbatar maku a baki da a rubuce za mu kasance masu biyayya ga dukkan abin da sharuɗa na jam'iyya ya tsara. Shi ya sa ma muka kawo har yanzu ba mu zo ba sai yanzu ɗin. Kowa a nan wurin ya sani an tafo ana ta abubuwan nan tun tsawon lokaci. Akwai waɗanda tun ma ba a kai ga zaɓen 2019 ba suka fito suka nuna suna takara. Akwai waɗanda ba a kai ga rantsar da gwamnatin 2019 ba suka fito suka nuna suna yi. Aka to ba irin abin da ba a yi ba, ba irin abin da ba a ce ba, irin mutanen da ba su zo mana ba cewa sai in fito. Amma ina tabbatar muku dukkan wani abu da kuka gani a cikin ƙasar nan, ko na social media, ko na zahiri, ko mota, ko billboard, ko wane ne, babu wanda Mustapha Inuwa ya ce a yi, babu wanda Mustapha Inuwa ya ba wani taro ya ce a yi. Kuma kafin Asabar da ta wuce banda wannan, duk jihar Katsina ina ƙalubalanta mutum ɗaya da zai ce na taɓa ce mashi na sun yi takarar gwamna. Don saboda na san cewa lokaci bai ba, a ƙa'ida a matsayina na ɗan jam'iyya wanda ya taimaka aka raya jam'iyya, to wajibi ne in tabbatar da mun yi abin da za a girmama jam'iyya. Abin da muka sani, an zaɓe mu shekara 4, kuma jam'iyyar nan ya kamata ta sa ido ta ga shekara 4n nan abin da muke yi a gwamnatance, in aka zo zaɓen 2023 jam'iyyar za ta yi tasiri, za ta yi mutunci, za a zaɓe ta. To in ko muka ce mu bari mu tafi hayaniyar neman takara tun ba a je ko ina ba, to za mu watsar da haƙƙin da Allah ya ɗora mana na jama'a, kuma ya kasance an shiga wani yanayi wanda ƙila in ma aka zo 2023 ɗin, ko da za a sha sai a sha da ƙyar. Sannan kuma dalili na na biyu shine jam'iyya ba ta fito da ƙa'ida ba, jam'iyya ba ta ce ga yanda za a yi ba. To ni kuma kowa ya sani ina ɗaya daga cikin mutanen da ke son abi ƙa'ida. Saboda ka in banda yanzu abinda da muka so da sai an bari ma har an je convention, har an dawo an fitar da guidelines sannan mu fito. To amma sai muka convention din yana kun gaba ya baya, kuma lokaci na ƙura har INEC ta kai ga fito da jadawalinta na zaɓe. Shi yasa muka cewa to kuma ga mutane ana ta magana, kuma ne alƙawarin kafin in ce ma kowa komi sai ne magana da shugabana mai girma gwamna. Kuma kamar yadda na ce, Asabar banda wannan wacce ta wuce ne mashi magana, na nuna shi abubuwan nan, ko muka samu kyakkyawar fahimta. Sannan Abu na biyu wanda yake muhimmi shine mutanen da suka yi ta taimakawa ya kasance har an zo wannan wurin, 'yan majalisa ne da sauran mutane. Na ce to ya kamata su sani cewa yau za mu zo wurin uwa, don daga gwamna sai ita, za mu zo wurin uwa mu gaya mata. So ban son su ji a titi, ban son ji, so muka zauna muka ce to ya kamata mu zo. So kusan wannan shine babban abin da ya kawo mu a yau. Kuma muna tabbatar ma jam'iyya cewa kamar yadda kuka san mu, za mu yi duk abin da za mu yi, mu bi ƙa'ida, mu bi tsari. Abin da yake damuwanmu ita ce jam'iyyar ta yi nasara. Kuma babban abin da muka sa gaba shine maganar jihar Katsina. Fatanmu Allah Ubangiji ya kawo mana dukkan abin da zai kawo na alherin shi domin al'umma jihar Katsina. Na faɗa ba ɗaya ba biyu, kuma zan ci gaba ko da wasu ba ta yi masu daɗi ba, ni ina faɗi. Idan mu ne alheri a jihar Katsina, to muna fata Allah Ubangiji ya kawo hanyar da za mu zo kuma kawo ta cikin sauƙi. Allah ya fi mu sanin menene alheri. In kuma ba mu bane ba, to mu ba mu ce ko a mutu ko a rai ba. Dukkan abin da yake alheri a jihar Katsina shi muke fata ga al'umma. Ta kamar yadda kullum muke cewa, magana ce ta al'umma, magana ce ta 'ya'ya da jikoki, magana ce ta shekaru ɗaruruwa masu zuwa. Saboda kun ga ashe wani shi ɗaya ba ta yiwa a ce shi shi kaɗai dole sai shi, in ba shi ba kuma sai a mutu ko a rai. Shugaba na al'ummar yanzu ne da na da ta gaba. Shi ya sa ma addinin mu ya ce idan akwai addu'a ɗaya da ake zaton in yi ta za a amsa, aka ce a yi ma shugaba. Ba a ce mutum ya makan shi ko uban shi ko uwan shi ko masoyin shi ko matar shi ko ɗan shi ba. Shugaba aka ce. Shugaban nan ko da ba ka san shi, don saboda abin da ke faruwa, shi shugaba in aka samu na kirki to zai yi abubuwan da 'ya'ya da jikoki shekaru ɗaura masu zuwa. Wanda gashi muna ganin abubuwan da shugabannin ba suka yi, mu wanda ake amfana da su, wanda ba mu san su dai mu nan ba wanda ya sanin Sardauna, nan gaba za a kance ba wanda ya sanin Umar Yar'adua ko Dallatu. Amma abubuwan da aka shuka na alheri, 'ya'ya da jikoki za su amfana. Haka kuma yan aka samu akasi, aka samu shugaba wanda yake ba na ƙwarai, to ɓannar da zai tafka, ina tabbatar muku 'ya'ya da jikoki ma za ta shafa. Wannan tashin hankalin da muke fama da shi na rashin tsaro da matsalar tattalin arziki ba jiya ko shekaran jiya ko shekaran jiya can suka faru ba. Matsala ce aka samu ta baya ta shugabanci, aka sa ido akan abin da ya kamata ya magani shi ba ya magani shi ba. To shi yasa shugaba yake da muhimmanci al'amuran rayuwar al'umma. So mai ta fatan Allah ya ba mu shugabanni na kirki waɗanda suke son al'umma ba suke son kansu ba, waɗanda suke tsoron Allah suna tsoron haɗuwa da shi ya tambaye su haƙƙin da ya ɗora masu, waɗanda suke tunanin su yi abin da bayan ba su jama'a za su juya su ce Allah ji ƙanwa ne, Allah gafarta mashi. Za a ga 'ya'yanka a yi musu addu'a, a yi musu alfarman ma da kuɗi in ka bari ba za su yi musu ba. Sardauna bai bar ɗa namiji ba, bai bar kuɗi ba, gidan ma da ya bari na ƙasa ne, amma ba ni zato akwai ranar da za ta fito ta faɗi bai a Sardauna addu'a ba. Haka sauran shugabanni wanda suka yi ta abin kirki. Fatanmu shugaba da sauran iyaye na jam'iyya, Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ke shi mafi alheri. Kuma mun sani baka da abin da za a zo a zo shi a ce kowa da kowa 100% ya da amince da shi, babu shi. So ba za mu yaudari kanmu ba mai zaton cewa kowa da kowa zai ce yana son mu ko yana ra'ayinmu ko yana son tafiyar mu ba. Kamar yadda muka sani, ba ta yiwuwa a ce kuma kowa bai son mu. Muna da masu son mu, muna masu ra'ayinmu, wasu akan rashin fahimta. Wataƙila idan aka shiga aikin kamfen za a fahimta, wasu kuma akan kawai su ba su so don dalilin karin kansu. To na baka iya canja musu, sai dai kawai kai ta fatan kai Allah ya baka ikon in ka samu damar riƙe kowa da kowa ka bashi haƙƙin da Allah ya ɗora maka a kan shi, da wanda ya ce yana son kan da wanda ya ce bai son kan. Kuma mun gani cikin harkar na alhamdulillahi, wanda duk suka ce suna yin mu Suna da dalilin yi, watakila sun duba abubuwan da aka yi baya daidai gwargwado. Allah ba mu ikon a nan jihar dai, a nan jihar a shiga dai a ce an yi aiki wuri kaza wuri kaza, to muna cikin wanda Allah cikin ikon shi ba mu damar da ba a ba mutane da dama irin ta ba. Mun riƙe Transport Authority da Niger Manager Transport Authority, na yi kantoma a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, na zo na yi kwamishina na ilimi, na yi sakataren gwamnati lokacin Umaru. A yanzu wannan kujerar ta sakataren gwamnati ita ce karo na uku. A jam'iyyance na gaya muku na yi treasurer, na yi chairman lokacin APP, na yi lokacin APC, na yi kantoma a Jigawa wata 3 ne masu jam'iyyar APC CPC, nan kuma Kano ma ni na kafa musu jami'a. Suka daidai gwargwado, daidai gwargwado in mutane sun auna sun ɗora mu a skeli sun ce muna iya, to ba su yi laifi ba. Illa iyaka mai fatan Allah ba da ɗin kada mu ba da kunya mi ma fiye da abin da jama'a suke zata mu akan shi. Shugaba da sauran jama'a, mun gode ƙwarai da gaske, kuma za mu je rubuto muku takardun shirye-shiryen duk inda za mu motsa, za mu sanar da jam'iyya, kuma za mu nemi izinin jam'iyya.